Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, kamar yadda kuke bibiye da mu a koda yaushe, har ila yau a cikin wannan gidan TV mai albarka, M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi masu bibiyan mu. Barkan ku da kasancewa da mu a koda yaushe. A yau gani ga zan ce Saminu J Umar dai muna tare da shi. Zan ce yaro na, abokin aiki na wanda muke tare da shi a wannan rana, wanda in Allah ya so ya da in kuna biye da mu kuna ganin yadda muke gudanar muku da ɓangaren wasannin gargajiya a faɗin duniya wanda muke kawo muku. A Saminu J Umar, me zaka ce wa mutane kai ma kafin mu shiga tattaunawa da za mu yi?
Assalamu alaikum, ina muku fata alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Saminu J Umar Adamu na Zuciyar Dambe, mai kuma wannan tasha na Larawa TV, mai kuma tashar mai gidana na M Kano TV. Ina muku fata alkhairi da kyakkyawan zato.
To alhamdulillahi, mabiyanmu na faɗin duniya wanda kuke tare da mu. A yau wannan program ɗin namu ya tashi da wasu ɗan ƙorafe-ƙorafe ne da muke jin mutane suna ɗan yin, suna bugo mana waya suna cewa Musbahu Kano, har yanzu ba mu ji ka ce mana komai akan maganar Shagon Mada ba. Sai zamanto cewa a yau na ce insha Allahu Rabbi zan zauna zan yi ɗan ƙaramin program wanda za mu ji tushen abin daga gurin, kamar misali ce manyan kudawa wanda a cikin garin da abin ya faru kuma su suna manyan kudawa a garin, wato Haji Ibrahim Galadima na jihar Katsina, wanda Haji kai Manir Galadima, ɗan jihar Katsina, wanda da ikon Allah yanzu muke sa ran za mu ɗan neme shi a waya sakamakon mutane da suke ta kiraye-kiraye a gurinmu don mu ji yaya lamarin Shagon Mada yake. Don da yawa mutane sun saba su ji idan abu ya faru ga ɗan dambe, rashin lafiya ce, mutuwa ce, abin alheri ne, wanda ba suna sa rai su ji mun yi magana. Ko ba su yi magana ba, ko ba mu yi magana ba, za su ta bugo mana waya ba su ji mun ce wani abu a kai ba. To sakamakon wayanda suke bibiyan mu, mune muku fatan alkhairi da kun yadda da idan muka kawo muku abu muna kwatanta gaskiya a ciki. To muna muku fatan alkhairi da wannan da wannan bibiya namu da kuke. A yanzu Allah da za mu taɓo Alhaji Manir a wannan lokaci Galadima, mu ji insha Allahu Rabbi yaya wannan lamari yake. Samu ɗan taɓo mana shi a waya mu ji, mu same shi insha Allah. Sahasfri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A Haji Manir, ne baka fatan alkhairi da fatan ka yi ni lafiya.
To madalla, madalla.
To alhamdulillahi, kamar yadda ne wa masu saurare, na yi wa masu saurare ɗan bayani a yanzu, da yawa akwai mutane da suke ta kiraye-kiraye suke cewa a Musbahu Kano ba mu ji kayi akan maganar Shagon Mada, ba mu ji cewar ka ce wani abu akan maganar Shagon Mada. Sai muka ce to a'a, ai akwai manya-manyan kudawa waɗanda suke a jihar Katsina wanda mun san cewa ko menene a za su iya sanin menene misali ma takamaimai wanda yake faruwa akan Shagon Mada, wanda muka ce in Allah da za mu nemo musu labari kuma za mu kirawo ka. Yanzu al'umma suna tare da mu da kai insha Allahu Rabbi kai tsaye suna jin mu. Ko Alhaji Manir me zai gaya wa al'umma misali game da kadiyar Shagon Mada misali?
Da jama'a, assalamu alaikum. Da fatan kowa da kowa yana lafiya.
Amin wa alaikum salam.
A game da Shagon Mada ya kaddara ta sa an kama shi wajen patrol na ƙaura ƙaura.
Na'am.
Abin da ke faruwa shine kowa ya san Shagon Mada a gidan damben Najeriya, Shagon Mada ba ƙaura ba ne, ɗan dambe ne.
Na'am.
Kuma duk inda ɗan dambe ya kai, Shagon Mada ya kai.
Na'am.
An yi patrol, mai girma gwamna ya ba da doka cewa akwai ƙauraye da ke garin Katsina da ƙwace waya da sauran abubuwan da ba shi ba ne.
Ya sa ana patrol da wurin caca da cikin gari da duk inda suke a kama su. To kaddara ta sa an kama Shagon Mada a wurin da ake caca. To kuma ka san aiki na gwamnati, a lokacin da aka kama mutum ba a gane wannan kaura ne, ba a gane wannan ɗan dambe ne, ba a gane wannan ɗan caca ne, sai an je ofis.
Gaskiya ne.
To doka kuma ta mai girma gwamna ya ba da sanarwa ko ya ba da doka cewa da an kama a kai su gidan yari. Sun kwana 30, wasu kuma sai sun kwana 40. Sannan a sako su. To lokacin da aka kama Shagon Mada, aka tabbatar an kama shi, sunan Shagon Mada ya je. Yunkura da mai gidan damben wanda ke nan Katsina, Alhaji Aminu Nasta. Da ni kaina muka samu labarin an kama shi. Muka yi musu bayani cewa Shagon Mada ba dan kaura ba ne. Ba kuma ɗan iska ba ne, ɗan dambe ne. To lokacin da muka je muka yi complain, sai aka ce doka ce daga mai girma gwamna. Da farko sai na noke, sai na tura Aminu Nasta. Shi gidan dambe. Lokacin da na tura shi na kai shi, da ya je roƙi mai girma gwamna, sai mai girma gwamna ya ce ai na ma fi sanin kowane ne Shagon Mada. Saboda ni na kalli damben Shagon Mada a mutuwa ba ɗaya ba biyu ba. Sannan dama Shagon Mada ya yi min laifi. Na kama shi da kaina, na ba da iko a sa ɗauke shi aiki. An je wajen aikin. Ya yi training ɗin aikin ya gudu. To yanzu da aka kama shi, ka bari tun da an ce an kama shi ya yi shaye-shaye. Idan Allah ya sa ya kwana 30 ya samu sauƙi, ya gane cewa ya yi kuskure. Zan sako shi kuma zan taimake shi in ba shi gudunmuwar da zai je yi sana'a domin ya kama kanshi.
In ji gwamna kenan.
In ji gwamna kenan. To saboda haka ka san gwamna a ƙasar shi ko a jihar shi mai ƙarfi ne.
Haka ne.
Gwamna in ya sa doka ba mai iya taka ta, babu na biyu da ke iya taka ta, sai dai a haƙuri ko a lallashe shi.
Haka ne.
Bayan mun ƙara komawa muka lallashi mai girma gwamna, mai girma gwamna ya ce dukkan ku ku daina wani sauri. Ni ina son Shagon Mada, kuma Shagon Mada ɗan dambe na ne. Ina son a ajiye shi ba cikin gidan yari ba, a waiting room aka aje Shagon Mada yanzu haka magana da nake maka, ko mutane da yawa suna zuwa suna ganin shi. Gwamna ya ce idan ya kwana 30 ko ya kwana 40 a gaya mashi zai sako shi, idan ya sako shi kuma zai mai ko ya ba shi gudunmawar da zai je ya sana'a ko ya kama kanshi. To kaga wannan hukunci na mai girma gwamna, wa ke iya zuwa ya mai karan tsaye?
Eh, ya zama kamar jan kunne kenan yake masa da ladabtarwa.
Ne da yake masa, saboda wani jan kunne ne tare da kaura. Amma sai mai hankali kan ke ganewa. To saboda haka yanzu magana da muke ma in yanke maka hukunci, in Allah ya yarda. Shagon Mada da zai ƙara sati guda ba zai hito. Sai dai lokacin da zai hito mai girma gwamna ya tafi aikin hajji. Saboda haka kyautar da zai mashi ko wani abu da zai ba su dole sai dai in ya dawo daga hajji. Domin gobe ko jibi zai tafi hajji.
Eh, mai girma gwamna?
Eh, zai tafi aikin Makka. Saboda haka duk wata kyauta da zai mashi dole sai ya dawo, amma za a sake shi. Za a sake shi kafin ya dawo. Ya ba mu tabbacin wannan gidan dambe, shi Aminu Nasta ya samu tabbaci daga wannan. To kaji.
Dadi, Alhaji Manir.
Yanzu haka maganar da nake maka. Akwai yara matasa sama da 100 wanda aka kama a jihar Katsina. Sunan Shagon Mada ne kaɗai aka cire daga cikin list ake so a sake shi. Sauran kuma sai gwamna ya dawo zai ba da hukuncin da za a yi musu. To kaji halin da Shagon Mada yake.
To Ali Manir, da yawa musamman kamar supporter wanda suke ganin abin kamar bai-bai, wanda suke ganin ana ganin cewa kamar ku ba wani ƙoƙari da kuka yi, musamman ku Kudawa ma na nan jihar Katsina. To yanzu gashi kamar inda ka fito kai wannan jawabi, kuma kun bibiya abubuwan, kun tabbatar da al'umma cewa Ga abin da yake faruwa. Ko Alhaji Manir me zai gaya wa sauran Kudawa yanzu na ƙasa da sauran supporter wanda suke ganin abin da ba haka ba ne?
Ni zan iya gaya ma jama'a, domin na yi magana ɗaya da ɗaya da mai girma ciyaman namu na Kudawa na ƙasa ga baki ɗaya. Tanko daraktan magina. Na yi magana da Aminu Mai Unguwa. Na yi magana da sauran manya-manyan mu na ƙasa na Kudawa na Najeriya duka baki ɗaya. Na sanar da su halin da ake ciki. Aminu Masta mai gidan dambe shi kanshi shi ma ya sanar da su abin da suke ciki, abin da shi Shagon Mada yake ciki. Wani abu ne wanda ya fi ƙarfinmu, mukan bi doka.
Haka ne.
Saboda haka ko mu da muka aika aka gaya mashi, mun ce ya ɗauki kaddara, ya ɗauki kaddara shi ta kama shi. Tunda wani abu ne wanda ya faro asali, musabbabin kama shi ma ai ɗan banga ne suka yi cece kuce da shi ya tura shi. Sai daga baya ma muka samu labarin da abin da ke faruwa. To daɗin abin da ya yi, kowa ya san kowa ne Shagon Mada.
Haka ne.
Shagon Mada ba ɓarawo ba ne, Shagon Mada ba ƙaura ba ne.
Haka ne.
Kawai inda aka kama shi ne ba ka da mafita, domin in baka je yi ba, me ya kai ka wurin yan caca?
Haka ne.
To ka ji abin da ya faru, saboda haka duk guda da
To Alhaji Manir, a ƙarshe me ya batunka na ƙarshe?
To da kina na ƙarshe shine wannan ya zama ƙalubale gare mu duka, ba wai Kudawa ba. Daga Gurmaɗa har su Jamus har mu Kudawan. Manya da ƙanana, 'yan dambe da wanda ba 'yan dambe ba. Saboda haka sai su kiyaye kansu. Abubuwan da yake wanda bai kamata ba, kamar shaye-shayen nan, kamar ƙaure-ƙauren nan, kamar 'yan sace-sace, wannan duk ya zama darasi ga gare su.
Gaskiya ne.
In dai babban ka zai zama irin wannan, to kai ƙarami idan irin wannan ta faru da kai, ya za a yi da kai? Yau da gobe sai Allah, kuma ya kamata a ce komai na duniya akan yi haƙuri da shi.
Haka ne.
Ka girma, ka san ka girma.
Haka ne.
Kada ka sa kanka cikin halin da ba shi ba ne.
Gaskiya ne.
To wannan shine nake kira gare mu ko gare duka daga supporters din.
To Alhaji Manir, godiya muke da wannan lokaci da ka ba mu. Insha Allah Rabbi muna godiya da wannan lokaci. Insha Allah Rabbi nan gaba ma ƙara, in muka ƙara samun dama za mu iya ƙara bibiyar ka a nan gaba idan Allah ya kawo lokacin mutuwa. To Saminu J Umar, ka ji inda al'umma suke ta kira kiran waya. To alhamdulillah yanzu aga an je gabar da da yawa wasu yanzu za su fuskanci me yake faruwa. Kamar yadda Alhaji Manir yake magana, shi kansa mai gidan dan jihar Katsina ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari tun da ganin cewa ma suna tare da shi mai girma gwamna, kuma ga abin da ya faru kan doka ne, dole a tsaya abu doka. Wannan abu ne mai kyau. Dama idan aka ce yau an kama mutum ko da guri, a yi ƙoƙarin da aka gani, dama sai iya inda ƙarfi ya ƙare. To Allah saka musu da alkhairi da wannan ƙoƙari da suke. To masu kallo, kuna jin wannan abin da yake faruwa, kuma in Allah ya so ya yarda ku ci gaba da bibiyan mu duk irin wannan abubuwa wanda muke kawo muku, kuma za mu ci gaba da kawo muku su ɗaya bayan ɗaya insha Allah rabbi a cikin shirinmu na Hantsi Leƙa ko ina da ko ina, ba ma leƙa gidan kowa ba, ko ina da ko ina in Allah ya so ya yarda. To wannan karo Saminu J Umar muke cewa da masu kallon mu kar su manta dai da hajar mu kamar yadda muke sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma in Allah ya so ya yarda. Muna kowa da kowa fata.